Marigayiya amaryar, wacce kamar yadda mahaifinta Malam Ibrahim Yahaya Sidi na Khalifa da ke Sabuwar Unguwa Katsina ya shaida min ta wayar tarho, yau kwanakinta 54 da kai ta gidan mijin nata a garin Minna na jihar Neja kafin gamuwa da ajalin nata.
Mun sallah a zuhur, muna zaune kowar masallaci, sai aka aiko yaro in zo ana kira gida. To na yaron dai da yanayi, na ce lahiya? Ce ai Fati aka sama wuta aka kona. To dan shigo gidan na iske suna kuka, suka ce ga abin da Maryam ta bugu. Ƙarfe 3:30 zuwa 4 na yamma suka to in ba su izini wai su yi mata janaza can. Na ce ban yarda ba, a kama ita gida. Da daddare aka turo ta a mota da suka kawo ta nan da yi ƙarfe 4:30 gida na Katsina Sabuwar Unguwa.
Malam Ibrahim ɗin ya daɗe min ƙarin bayani kan yanayin yadda 'yar uwar marigayiyar da abokiyar zamanta suka tarar lokacin da suka je don kai ɗauki wa Fatima marigayiyar, da kuma yanayin yadda ya ce sun ga gawar 'yar tasu bayan da aka kai musu ita can jihar Katsina.
Da masu gadi da masu hidimar gida duk sai da aka aike su, aka raba masu ayyuka, suka bar gidan. Sannan sai suka rufe ko ina na gidan, to sai suka hau bugunta. Lokacin da ta ga abin kamar buguntan za a, sai ta buga ma 'yan uwarta Maryam. Ce Maryam ki yi sauri ki zo gidan nan yanzu. Ta ɗauko abiyar zaman suka taho tare, ko da suka su sun kashe ta. Sai kuma suka ƙona wata riga suka ar'aza mata, suka adda mata kamannu ga huska. To a taƙaice dai sun ƙona ta.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Niger Muhammad Adamu ya daɗe min ƙarin bayani game da wannan lamari, inda ya tabbatar min da cewa mijin marigaya Fatima ne, Aliyu Abdullahi, ya fara kai rahoton cewa ya zo gida ya tarar da gawar amaryar tasa.
Mun kama ita uwar gidan domin akwai kamar uwar gidan ita ta kashe ta, domin akwai alama cewa an yi amfani da taɓarya aka buge ta, sannan kuma sai aka kunna mata wuta jiki kamar nuna kamar gobara, kuma amma ba wani gobaran da ya faru. Amma dai da aka je aka samu dai cewa jikinta akwai kuna, amma dai da akwai tabbacin cewa an buge ta da wani abu mai ƙarfi. So yanzu dai uwar gidan tana hannunmu, muna bincikawa, kuma ita wannan gawa mun kai asibiti har doctor ya yi examining kuma ya yi releasing to the family of burial.
Haka ita kaɗai ce aka kama kenan kamar an
A yanzu dai an kama ita da kanwarta, su dai guda huɗu suke hannunmu, amma dai tabbas cewa akwai zargi akan wannan uwar gidan, ita ta ɗauke taɓarya ta buga wannan amarya. Domin shekaran jiya mijin ya cewa ita amaryan ta nemo passport nata, za a yi mata visa zuwa umra. Muna zaton ko shine dalili, amma dai ana kan bincike.
Yawan kashe-kashe irin na zafin kishi da ke jefa wasu mata musamman a arewacin Najeriya cikin halin aikata kisan kai ya zama ruwan dare, inda a wasu lokutan ma matan kan kashe kansu da zarar sun ji mijin nasu zai kawo musu abokiyar zama. Bilkisu Babangida, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.